أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم والعن أعداءهم جميعا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Zamana 35 a cikin karatun wannan littafi na fiƙihu mai albarka, littafin Mujazul Ahkam, wato ainihin wasu takaitattun hukunce-hukunce da aka takaita su, aka tattara su daidai da ra'ayoyin Ayatullahi al-Uzma Sayyid Ali al-Khamenei dama dhilluh, wanda a Sayyid Jabir al-Kazimi ko a Sayyid Kazim al-Jabiri ya tattara su. Ba mu gushe ba a cikin babin wankaye da suke na wajibi da hukunce-hukuncensu, inda bayan jiya mun kammala wato ainihin karatu ko kuma bayani akan jinin haiza da abin da ya shafi jinin haiza na hukunce-hukunce. Yanzu mun shiga wanka na biyu da ya keɓanci mata, wanda shine ghuslul istihada, wankan istihada. Yanzu malam zai fara bayanin menene ma wankan istihada, me bambancin sa da wato jinin istihada, kuma me bambancin sa da jinin haila. Malam yake cewa ghuslul istihada, wankan istihada. Al-mas'alatu 80 ba'da al-mi'a, mas'ala ta 180. Sai malam yake cewa damul istihadati, shi jinin istihada, fil aghlab, mafi yawanci, asfarun, wato wani jini ne mai, wato za a ce masa yalo yalo ko ruwan ɗorawa ɗorawa, baridun, wato wanda yake mai sanyi ne shi, ba kamar da aka ce jinin haiza aka ce shi mai zafi ne ainihin, ko kuma wato mai zafi ne shi, raqiqun, wato ba shi da kauri, tsili-tsili haka. Yakhruju bi ghairi quwwatin wa ladghin wa hurqa, yana fitowa ba tare da ƙarfi ba, saɓanin jinin haiza da yake fitowa da ƙarfi da kuma shi ba shi da zafi, wa hurqa, da kuma ciwo da haka ji yana ainihin baya fitowa da ƙarfi, yana bugawa kamar jinin haiza, kamar yadda aka yi bayanin shi jinin haiza, kuma shi bai da zafi. Haka kawai shi yana fitowa ne haka sakaka kawai, ba kamar yadda jinin haiza yake fitowa da wato ainihin ja mai karkata zuwa ga baƙi ba. Wa qad yakunu bi sifatil haidi kama mara, yake cewa amma zai iya zama fa da sifar haiza, shi yasa ya ce fil aghlab, mafi yawanci. Ma'ana za a iya samun jinin haiza mai sifofin jinin haiza kuma a ce istihada ne, sawa'un a hukunci, kamar yadda muka faɗa, in ya zama jini ya haura kwana 10, ko da yana da launin jinin haiza, za a ce na ƙarin kwana 10 nan ba haiza ba ne, daga kwana na 11 abin da ya sama, saboda ya wuce iya adadin jinin haiza. Yadda jinin haiza yake shine kwana 10, shi yasa ce wa qad yakunu bi sifatil haidi kama mara, a hukunci kenan, ko kuma istihazan ne ma ya zo da jinin haiza. Walaysa liqalilihi wala likathirihi haddun, sannan kuma da kaɗan ɗinsa da mai yawansa ba shi da iyaka, ma'ana ba shi da yawa a ƙaranci, ba shi da yawa a yawa. Shine walaysa liqalilihi, kaɗan ɗinsa, laysa lahu haddun, ba shi da haddi, wala likathirihi haddun, haka shi ma wato ainihin mai yawansa ba shi da iyaka, zai iya ko kwana nawa ne, saɓanin haida kwana 10 ne mafi yawansa, ƙaranci kwana 3. Fa kullu damin, da haka duk wani jini, tarahul mar'atu, da mace za ta gan shi, qabla bulughiha, kafin ta balaga, aw ba'da ya'siha, ko kuma bayan ya'asinta, wato lokacin da ta daina jinin haida, kamar yadda muka bayani akwai shekaru da mace take kaiwa ta daina yin a haiza, ko kuma a daina lissafin jinin ta a matsayin jinin haiza. To in ya wuce misali shekara 55 ne ko 60, to daga wannan lokacin jinin da zai fito mata ba jinin haiza ba ne, istihada ne. Aw aqall min thalathati ayyamin, ko ƙasa da kwana 3, shi ko jinin haiza kwana 3 ne mafi ƙarancin sa. Da haka walam yakun damun.
Duk jinin da za ta gani mace ta gan shi a wannan lokacin kafin ta balaga, tana ai shekara 5 ne, 6 ta gan nan jini, ko kuma bayan shekara 60 ne, 70 ne misali ta ga wannan jini, walam yakun dama qurhin, bai kasance wato walam yakun dama qurhin, wato bai kasance jinin wato ainihin ƙurji ba ne misali ya jawo shi, wala jurhin, ko kuma wani ciwo ne ya jawo ya fito, wala nifasin, kuma ba jinin nifasi ba ne, wato duk ba ɗaya daga cikin wannan, fa huwa istihaba, to istihaba ne. Da haka duk in waɗannan sharaɗan, jinin da mace ta gan shi a wannan yanayi bai kasance ciwo ko istihada ko jinin biki na haihuwa ba, ko jinin wani ciwo ko ƙurji, sannan kuma kafin balaga ta gan shi ko bayan ya asi ta gan shi, to duk jinin istihada ne wannan. Ala ishkalin fil kulliya, amma fa akwai iskali da game wannan da ya ce fa kullu, ya ce kulliyar ne, ya ce duk wani jini, ya ce wannan magana akwai duba a cikin ta, akwai iskali, akwai matsala. Da haka mafi yawanci kenan yake nufi fil ghalib, ma'ana mafi yawanci kusan duk jini wato ainihin da ya zamanto ta gan shi a wannan yanayi, to shine jinin istihada. Da haka wannan shine jinin istihada, ya ba mu sifarsa, sannan ya ba mu bambancin sa da bambancin jinin haila. Yanzu zai shiga bayanin menene jinin istihada ko rabe-raben istihada. A baya mun yi ishara da nuni cewa istihada kashi uku ce. Akwai wanda ake cewa qalila da mutawassida da kafira, wato istihada akwai kaɗan, akwai kuma tsaka-tsaki, akwai kuma wato ainihin mai yawa. Me yake baja a bambance wannan shine wato ainihin nau'in jinin. Wani jinin yanayin jinin ne ke bayarwa, da yadda an gwada, ana yin fahasi a gwada dan a gano. Kuma wato ainihin zai bamu yanzu wannan hukunce-hukuncen. Sai ya ce aqsamul istihada, rabe-raben istihada. Al-mas'alatu al-wahidatu wa thamanun ba'da al-mi'a, mas'ala ta 181, 181. Al-istihadatu ala thalathati aqsam, istihada ta kasu kashi uku. Qalilatun, wato istihada kaɗan, wa mutawassidatun, da istihada wadda take tsaka-tsaki, wa kathiratun, da kuma mai yawa. Bi hasabi kamiyyati damil kharij minha, gwargwadon yawan jinin da ya fito, wato quantity ko kuma yawan jinin da ya fito shi yake ba da dama a ce wannan istihada kaɗan ce, wannan istihada tsaka-tsaki, wannan istihada mai yawa. Ta yaya? Wa tu'rafu bi wad'i qutnatin fil farji, ana sanin nau'in istihada mai yawa ce ko kaɗan ko tsaka-tsaki. Wa tu'rafu, ana sani, bi wad'i qutnatin, ta hanyar sanya wato wata auduga, fil farji, a cikin farji, was sabri alaiha hunayatan, da kuma yin haƙuri in aka saka ɗin a ɗan jira ɗan wani lokaci kaɗan gwargwadon yadda jini zai zo a gane. Thumma ikhrajuha, sannan a fito da ita, wan nazaru ila ma fiha min damin, sai a kalli, a yi duba a ga wannan jinin da yake ciki yaya. To a wannan halin ne idan aka fito da shi ake ganewa. Idan aka shiga aka fito da auduga aka fito da ita, to kashi uku zai iya, abu hali uku ne zai iya faruwa. Ko dai ya zama jinin ya ratsa auduga, ya shiga, wato ainihin ya shafi audugar, bayan ya shafe ta amma bai ratsa ta ya shige ta ba, to kaga iya saman auduga kawai ya taɓa, ta can inda ya taɓa jinin, to wannan ita ake cewa istihada qalila, kaɗan ne, istihada mai kaɗan kaɗan. Hali na biyu kuma zai zamanto cewa da aka sa auduga aka jira aka fito da ita, jinin ya taɓa ta kamar na farko, sai dai da ya taɓa ta ya huda ko ya ratsa cikinta, ya shiga, ya ratsa audugar, to wannan shi ake cewa tsaka-tsaki, istihada tsaka-tsaki. Akwai kuma istihada wacce take mai yawa, shi kuma ya tattare da halin farko da na biyu, shine da aka sa ya taɓa sama, sannan ya ratsa, sannan da ya ratsa ya fito har ya taɓa wato ainihin abin da audugar take kansa, ko tsumma ko wani abu da aka sa aka rufe gurin, wato wannan shine istihada mai yawa. To kowace tana da hukuncinta. Fal'ula, idan aka fito da auduga, fal'ula, a hali na farko da za a gani, an ta talawwasa alqutnatu biddami, shine ita audugan nan ta wato ainihin ta ɓaci da jini, ta shafi jini, min duna an yafqubaha, ba tare da jinin nan ya ratsa ta ba, wa yadhharu min aljanib al-akhar, sai zamanto ya bayyana daga ɗaya ɓangaren, bai zamanto bai bayyana ba tare da ya bayyana a ɗaya ɓangaren ba, shine min duna an yadhhara wa yadhhara min al-janib al-akhar, Min duna an yazhara min aljanib al-akhar, shine ma'ana ba tare da ya bayyana ta ɓangaren ba, wato ya taɓa fuska ɗaya auduga amma bai fito ta baya ba, bai ratsa ta ba. To shine ake cewa istihada kaɗan, saboda kaɗan ne ai jinin. Wa hukumuha, hukuncin ta a wannan hali, ita istihada kaɗan, mai hukuncin wannan mai jinin kaɗan, wujubul wudu'i li kulli salatin, shine ita wajibi ne in dai za ta yi kowace sallah ta yi alwala. Wa ghasli zahiri farjiha, kuma wajibi ne ta wanke zahiri ko wajen farjin ta, idza talawwasa biddami, idan jinin ya shafe shi wajen, amma in bai shafe shi ba, ba wajibi ba ne. Wal ahwatu, yake cewa mafi ihtiyadi a waje na ma ni, tabdilul qutnati, wato ainihin canza wannan qutna ɗin, wato ita wannan auduga, au tadhiruha, ko kuma ya zamanto ta tsarkake ta. In ana iya, in za ta iya wanke audugar ta mai da abarta, in kuma ko abin nan da ta sa a wajen, in kuma za ta iya canza ta, to shi ya fi ihtiyadi. Amma dai hukuncin ta wajabcin yin alwala ga kowace sallah da kuma wanke wajen wato farjinta idan ya zamanto jini ya fito ya ɓata wajen. Wasaniyatu, hali na biyu shine muka ce istihada tsaka-tsaki, ita kuma yaya take, ya kuma hukuncin ta yake? Yake cewa an yathquba, shine ya zamanto jinin an yathquba damu, shine jinin ya zamanto ya ratsa alqutnata, ita audigan nan ko abin nan da ta sa, wa yadhhara min aljanib al-akhar, sannan ya bayyana a ɗaya ɓangaren, wato kamar na farko, amma shi ya ratsa, jinin ya ratsa na farko, bai ratsa audigan ba. Wala yasilu minha ila al-khirqa, amma baya kaiwa ga wato ainihin tsimma ko wani abu da aka sa auduga a kai, allati fawqaha, da yake sama. An baka ba zai koma hali da uku. Da haka in jini ya taba auduga ya ratsa ta amma bai fito ta baya ba, ya ɓata abin da audugar take kai, to shi ake cewa wato ainihin istihada mutawassita, wato tsaka-tsaki. Wa hukumuha, hukuncin ta, mudafan ila ma dhukira fil qism al awwal, wato ainihin bugu da ƙari akan abin da aka ambata na daga kashi na farko, wujubul ghusli alaiha lis salati allati hadathat qablaha ala al aqwa, wajabcin yin wanka akan gare ta, ita wanka za ta yi so ɗaya, amma menene ga sallar da ya zamanto kafin ta duba, da sallar da wannan abin ya faru, wato sallar ta biyo baya, alal aqwa, a bisa zance mafi ƙarfi, domin akwai wanda suka tafi akan cewa za ta yi wanka ne so ɗaya kafin ta yi sallar asuba, amma shi a wajen sa a'a, sai sallar da ya zamanto cewa ta yi wannan abin a lokacin ta kafin ita, to shine za ta yi wannan sallar wankan. Misali zai me yake nufi, zai mana ƙarin bayani, sai ce fa in hadathat qabla salatil ghadati, misali sai wannan istihada ta duba ta ga wannan jinin mutawassita ne qabla salatil ghadati, kafin sallah wato ta asuba, wajaba al-ghuslu laha, sai ta yi wanka a sallah asuba. Wa in hadathat ba'daha, idan kuma wato hakan wato ainihin ta faru ne bayan sallah asuba, to yanzu sallah asuba ita ba za ta yi mata wannan wanka saboda bayan ta ne, yajibul ghuslu lidhuhraini, sai ta yi wanka ga sallah wato azahar biyu, ko kuma ka ce sallah zuhuraini su ne azahar da la'asar, ko asraini wato azahar da la'asar. Wa in hadathat ba'dahuma yajibul ghuslu lil asha'ain lil isha'aini. Wa in hadathat ba'dahuma, idan kuma bayan su menene, bayan azhar da la'asar ta duba ta ga jininta ya zama istihalata mutawassita ce, to yajibul ghusl lil isha'aini, wankan da za ta yi ga sallar isha'i za ta yi da kuma magariba, sune isha'aini. Ana cewa isha'aini, zuhuraini, wato min babu taghlib, babin taglibi ne, ai azahar ɗaya ce amma sai a ce zuhuraini saboda taglibi. Haka kamar yadda ake cewa qamaraini, wato wata biyu, ai wata ɗaya ne amma sai a ce qamaraini, ana nufin wata da rana, shine babin taglibi wannan. Wasalisatu, abu na uku, ko kuma wato ta ukun kuwa da muka faɗa muka ce kafira mai yawa, ita yaya take? An yasila min al-qudlati ila al-khirqa, shine jinin wato zai kwararo ne ma ya zubo bayan ya taɓa na farko, irin na farko ya yi irin na farko ya taɓa auduga, sannan ya irin na biyu ya ratsa auduga, sannan kuma bayan ya ratsa ta sai ya zubo daga cikin auduga, wannan ya jika audugan ma jagab, sannan ya taɓa abin da audugar take kai, tsimma ko wani abu da aka sa, to shine wannan wani yanki da aka sa. To shine wannan shi ake cewa, ita ake cewa istihada wato kafira mai yawa. Ita ce a wadda tafi hukuncinta kuma ya fi yawa. Ita ya take? Shine yake cewa hukuma ita hukuncinta mudafan ila ma zukira, bugu da ƙari na abin da aka ambata na cewa za a alula ga kowace sallah da kuma wanka. Sai yake cewa menene? Da kuma wanka idan ya zamanto kafin misali asuba ne ta gani, sai ta yi wanka ga asuba. An kuma bayan asuba ne, sai ta yi wanka ga azhar da al'asar. An kuma bayan azhar da al'asar ne, sai ta yi wanka wato ainihin na magariba da isha. Bayan wannan sai ke cewa mudafan ila ma zukir, ƙari akan abin da aka ambata, wa ila tabdilil khirqati, sannan ita ma za ta tsarka can dinga canza wannan wato khirqa, wato wannan yanki ko tsimma da ko abin da audugar yake ɗauke da audugar, dole ta canza shi. Au tadhiriha, ko kuma ta tsarkake, ta wanke sannan ta mayar. To ita ba ma audugar ba za ta canza tsimman da audugar, tunda audugar ta taba sai ta wanke. Au tadhiriha, ko kuma wato ainihin ta tsarkake ta. Ghusl akhar lidhuhraini, sannan ghusl akhar lidhuhraini, sannan bugu da ƙarin abin da aka ambata, ma'ana mudafan ila ma zikira wa ila tabdil al-khirqati aw tadhira. Sannan tana da menene? Ghuslun akhar lidhuhraini, tana da ghuslun akhar, wato za ta ita kuma tana da wani wanka, ba wanka ɗaya ba ne ita a kanta. Ita ta farko babu wanka a kanta, sai dai alula ga kowace sallah mai ɗan kaɗan ɗin. Ita kuma mai tsaka-tsaki wanka ɗaya ne, sai dai ya danganta, zai yi kan asuba ko bayan asuba ko bayan azahar da la'asar. Ita kuma menene? Ita wannan wanka ba ɗaya ba ne za ta yi shi, a'a, wanka uku ne ko wanka biyar, ya danganta. In ta haɗa sallah azahar da la'asar, wanka uku ne. In ta haɗa azahar da la'asar, magariba da isha. In kuma ta haɗa su, wanka biyar ne. Ghusulun akhar, tana da wani wanka lidhuhraini da za ta yi idan ta yi azahar, tajma'u bainahuma, da za ta haɗa sallolin guda biyu, za ta yi wanka ɗaya kenan. Wa ghusulun lil isha'aini, sannan ta yi wanka wato ainihin ga magariba da isha, tajma'u bainahuma, da za ta haɗa, in ta haɗa tsakanin sallolin. Hadha idza hadathat qabla salati al-fajr. Hakan ya wannan idan ya faru kenan bayan sallar al-fajr, shine sallar asuba. Walau hadathat ba'daha, idan ya faru, wato idan ta faru bayan sallar wato asuba, yajibu fi dhalika al-yawm, wajibi ne wato akanta guslani, wanka biyu za ta yi idan ya zama bayan sallar asuba ne. Ghusulul lidhuhraini, wanka bayan in za ta yi sallar azhar, misali ƙarfe 9 na safe ko 11 ko 10 ko ƙarfe lokacin kafin dai sallar azhar da la'asar ya faru, to wannan wanka biyu ne. Amma in tunda asuba ne, to wanka uku ne. In ta raba salloli fa, wanka biyar. Ghusulul lidhuhraini, wato wanka ga sallar azhar da la'asar, wa ghusulul lil isha'aini, da kuma wanka sallar magariba da isha. Walau hadathat ba'da dhuhraini, in kuma ma bayan azhar da la'asar ne, yajibu ghuslun wahid, wajibi ne ta yi wanka guda ɗaya. Yajibu ghuslun wahidun lil isha'aini, wajibi ne ta yi wanka wato ainihin ga magariba da isha. Da haka ita mai istihada mai yawa, ita hukuncinta wato ainihin wankanta zai iya zama ta yi wanka ɗaya, zai iya wanka ta zama wanka uku, zai iya wanka ta zama biyu, wanka biyu, zai iya wanka ta zama wanka biyar. Yaushe za ta yi wanka biyar? Shine idan ba ta haɗa salloli ba, kuma ta ga wannan halin na jinin nata mai yawa tun kan sallah asuba, to za ta yi wankan asuba. In ta yi azahar ta yi wanka, in ta yi la'asar ta yi wanka, in dai ta raba salloli. In kuma haɗa salloli ta yi kuma ta gan shi kafin asuba, to wanka uku za ta yi. Za ta yi lokacin asuba, za ta yi lokacin zuhurai, za ta yi lokacin asraini, zuhurai, za ta yi lokacin isha'aini, sai ta yi wanka uku. In kuma ta gan shi ma wato ainihin bayan sallar azahar da al'asar ta gan shi, to wanka ɗaya kawai za ta yi, shine lokacin magariba da isha. Da haka ita wankanta zai iya zama biyar, zai iya zama ɗaya, zai iya zama uku, ya danganta da halin sanda ta gan shi da kuma wato haɗa sallah ta yi ko rabawa. Masailun fil istihada, Mas'aloli a cikin wato istihara, waɗannan wasu mas'aloli ne a cikin istihara, wato waɗannan wasu mas'aloli ne a cikin hukuncen istihara. المسألة الثانية والثمانون بعد المئة، مسألة 182. الظاهر، yake cewa abin da yake zahiri, annal jam'a, abin da ya bayyana daga dalilai kenan, annal jam'a, cewa haɗawa baina salataini, haɗa wannan salloli biyun da aka ce ta yi, bi guslin wahid, da wanka ɗaya, mashruɗin bil jam'i bainahuma, sharaɗi ne ta haɗa sallolin sannan ta yi wanka ɗaya. Kada ce a an ce idan zan yi azahar da al'asar a tare, to zan haɗe wanka ɗaya, to dole sai in wanka azahar da al'asar ɗin taron za ta yi. Ba wai ta ce bari in yi azahar ba tare da al'asar ba kuma in yi wanka ɗaya. A mashruɗi wato da aka yi mata, wato ainihin gashi nan dai zai ƙara bayani, sai cewa annahu rukhsatul la azima, cewa wannan rukhsa ne ba azima ba, wato an mata wani rangwame ne, aka sauke mata wanka biyu in ta haɗa salloli, amma an ba ta haɗa ba fa azima ne, dole ne ta yi wanka ga kowace sallah. Me ake nufi da rukusa? Shine wato rukusa shine zamanto hukunci yana da wasu martabobi, sai wato ainihin shari'a ta rangwanta ta ce in mutum yayi kaza to an sauke masa wasu martabobi, wasu matakai na wannan. Kamar wanzu wanka misali biyar ne, sai aka ce idan ta ko wanka uku, sai aka ce idan ta haɗa sallah a cikin wanka biyar, in haɗe salloli sai ta yi uku, an mata rukusa kenan. Kamar shi sa Hausa suke cewa rahusa, an mata sauƙi. In kuma bata haɗe ba fa shine azima, an ƙarfa wajibi ne ta yi biyar ɗin nan, bata bi wannan rangwamen da aka yi mata ba. Shi ne yake cewa to wannan wankan da aka ce ta yi ta haɗa sallah, sharaɗin haɗa wankan nan guda ɗaya shine ta haɗa salloli biyu. Da haka rukusa ne ba azima ba. Shi yasa menene mun yi bayanin me ake nufi da rukusa. Rukusa shine a shari'a ta sarayar da wato ainihin wani al'amari da dukkanin martabobinsa, matakansa. Shi yasa misali in aka ce kamar yadda ya zamanto cewa a sallah raka'a huɗu ce, wajibi ne mutum ya sallah raka'a huɗu a halin da ba na tafiya ba. Amma in ya tafiya ba, sai aka ce rukusa ne mutum ya sallah raka'a biyu. Biɗa ne ma mutum ya sallah raka'a huɗu a halin tafiya. Saboda menene? Shari'a ta sarayan masa da raka'a biyu rukhsatan. In dai na halin tafiya raka'a biyu ake buƙata, ba a buƙata huɗu. In ya huɗu fa a halin tafiya biɗa ne, haramun ne, ya shar'anta abin da Allah bai shar'anta masa ba. To shine ake nufi da rukusa. Shi kuma azima fa dukkanin martabobin ake cewa ya zo da shi. To wannan kenan. Da aka haɗa sallolin nan da aka ce ta yi, wato ainihin sharaɗinsa shine wanka guda ɗaya da aka ce ta yi ga kowace sallah shine sai ta haɗa salloli biyu. In ba ta haɗa ba, ba rukusa ba ne, azima ne, ba sauƙi a ciki dai, sai ta yi wankayen nan. Almas'alatul afwan, falau lam tajma' bainahuma, shine yake cewa in dai zamanto ba ta haɗa sallolin nan ba, yajibul ghusl li kullin minhuma, wajibi ne ta yi wanka ga kowace sallah. Dole zama in asuba ta yi, ta yi wanka, in azhar da al'asar ta yi, in ta rarraba sallolin ba ta yi sa haɗa ba, to dole ne ta yi wanka biyu. In ta haɗe kuma wanka ɗaya, shine rukusa da azima. المسألة الثالثة والثمانون بعد المئة، مسألة 183. يجب على المستحاضة، wajibi ne wato a kan mace mai istihada, alal ahwat, amma a sa'id yaɗi ne a wajensa, ikhtibaru haliha, wajibi ne ta wato yi test, ta gwada halin da take ciki, cewa ita kalila ce ko mutawassida ko kuma kafira ce. Dole ta bambance yanzu ni mutawassida, ta san halin ta ma'ana. Fi waqti kulli salatin, a cikin kowa lokacin kowace sallah kan ta sallah sai ta san halin ta nan, ta san wani irin hukunci akan ta, wanka ne ko alwala. Waqti kulli salatin li ta'lama annaha min ayi qism min al-aqsam, dan ta san a wani ɓangare take daga cikin wani bangarori ukun nan. Wala yakfi al-ikhtibaru qabla al-waqti, baya wadata wato ta yi test ɗin nan ko gwaji, ta gwada halinta, ta shigar da audigan nan kafin lokaci. Misali ƙarfe 8 ko 9 na safe ta yi gwajin lokacin sallah azhar, a sai ta jira lokacin sallah yayi. Illa idza alimat bi adam taghyir haliha, sai dai nan ta sami ilimi, tabbaci ilimi, ta samu tabbas halinta ba zai canza ba har lokacin sallan nan. To misali ƙarfe 11 ne, in 12 ne lokacin sallah, To ƙarfe 11, 11:30, ta san har zuwa 12 na ba zai canza ba, to wannan babu matsala. Amma in dai ta san halin ta zai iya canza, to dole ta jira lokacin sallah sannan ta san irin, domin ta san irin hukuncin da za ta dora ibadar ta kai. Al-mas'alatu rabi'atu wa thamanun ba'da al-mi'a, mas'ala ta 184. Yajibu, wala ya ce wajibi ne akan ta tajdidul wudu'i, tajaddada alwala, ta sake yin alwala li kulli salatin, daga kowace sallah in za ta yi sai ta yi bayan wanka, sai ta yi in mai wanka ce sai ta yi wanka, in mara baja ba ta yi wanka wace kamar mai kaɗan alwala, to wajibi ne ta jaddada alwala li kulli salatin, ga kowace sallah. Wa ghasli zahiril farji, da wanke zahirin wajen farji, fi ma law kana khuruj dami mustamira, idan zama jinin ya ci gaba da zuba, to dole ta wanke wajen farjinta. Amma idan qata an haddamu, amma idan jini ya yanke mata, au tawaqqafa, ko ya tsaya, walau li fatratin, ko da wani dan lokaci ne, fa yajibu alaiha alwudu'u lis-salati, wajibi ne akan ta ta yi alwala domin yin sallah, ba'da al-inqita'i faqat, bayan ya yanke, amma ba tare da ta wanke gurin ba, saboda jini ya ɗauke, baya istimrari, baya zuba, ba buƙatar sai ta wanke wajen farjinta. Wala yajibu lima ba'da min as-salawati, baya wajaba wato ainihin ga abin da ya biyo bayan wannan sallar da ta yi, baya wajaba ta akan ta yi wannan, malam tuhdath ba'dahu, bayan bata yi, in dai matakar bata yi wani hadasi ba, au ya tajaddadu khuruj ad-dam, ko kuma jinin ya sake fitowa. Amma in jini ya sake fitowa, to shine kuma wannan wani zancen, sai ta ƙara yin wannan abin da aka ce mata. Al-mas'alatu al-khamisatu wa thamanun ba'da al-mi'a, mas'ala ta 185. Yajibu ala al-mustahadati, wajibi ne wato akan mace mai istihada, wajibi ne akan ta. Menene wajaba akan ta? Ba'da al-wudu'i, bayan ta yi alwalan nan da aka ce ta yi, wal ghusli, da kuma wanka, al-mubadarati ila salati, wajibi ne ta yi gaggawa yin sallah. Idza lam yanqati ad-dam, idan jini bai yanke ba, in ya zama jinin yana zuba, to da ta yi alwala ta yi wanka ta yi sallah. Aw ba'da ma, idan jinin bai yanke ba bayan wanka da alwala, aw khafat aw dahu, ko kuma ya yanke din amma ta ji tsoron zai iya dawo, to ta yi gaggawa ta yi sallah ba'da kuma, bayan ta yi alwala da wanka, qabla salati, kafin sallah, in ta ji tsoron zai iya dawowa, aw asna'ihima, ko kuma ta ji tsoron zai iya dawowa tana cikin sallah din, to wajibi ne a nan, wajibi ne akan ta, baya halatta ta jinkirta, tana yin alwala da wanka ta yi sallah an ta ji tsoron abubuwan nan uku, ko kuma ya zamanto yana ma zubar gashi nan jinin. Falau akharat, amma idan ta jinkirta ba ta yi gaggawan yin wanka ba tare da hakan, la tasihhu salatu, ko ta yi sallah, sallar ta ba ta yi ba. Illa idza alimat, sai dai idan ta san cewa adama khurujid dami, cewa jinin nan bai fito ba, min ha, daga gare ta, wa adama wujudihi, ko babu shi, fi fada'il farji min hinal wudu'i, wato a cikin farjinta daga lokacin da ta yi alwala, ila zalika alwaqt, zuwa wannan lokacin. Me yake nufi? Bi ma'ana inqita'ud dami, ta san cewa jinin nan ya yanke, an ha gabarinta, ya batta, walau kana inqita'u fatratin, ko da ku yankewa na ɗan lokaci ne, wala yadurru zaka, in dai zamanto ta san cewa jini ya yanke mata ba zai dawo ba, za ta iya jira, ko ta yi wanka ba za ta yi gaggawa ba. Amma in ta san jinin nan ko da baya zuba bayan ta yi wanka da alwala, sai ta san cewa zai iya dawowa lokacin da nake sallah, ko kuma zai iya dawowa bayan kafin ma in da sallah, to wajibi ne ta gaggawa ta yi sallah tana idar da wanka. Amma kuma in ta san cewa ba zai dawo, ko ina sai zai wannan zai ɗau lokaci ma, har lokacin sallah ma ya fita kila, ko bayan sallah lokacin da zan yi sallah, to wannan ba matsala, ba wajibi ne akan ta ta yi mubadara, shine abin da yake nufi, ba wajibi ne akan ta ta yi gaggawa. Wala yadurru bil mubadarati, sai ce wannan gaggawa da aka ce ta yi sallah, ta yi sauri ta yi sallah, baya cutar da shi me al-ityanu bil adhani, yin kiran sallah da iqama, bil adhani wal iqamati, yin adhan wato kiran sallah, wal adiyatul ma'thurati, ta dan tsaya ta yi yan addu'o'i ma'thurat, addu'o'in da aka rawaito aka ce aka samu in mutum yayi sallah yayi su, ba matsala ba ne, da yan addu'o'in ko zai yi sallah yayi su, wa mustahabbatis salati, na ka sauran mustahabbat na sallah aka ce in mutum zai sallah karanta kaza ko yayi kaza, to wannan ba zai cutar da a ce ba ta gaggawa yin sallah ba. Amma haka kawai ta ƙi yin sauri ta gaggawa yin sallah, to shine akwai matsala. Dan haka menene shine gaggawa yin sallah ga wadda ta san jini yana zuba ko zai fito a lokacin take sallah, ko kuma wato ainihin ta ji tsoron zai dawo kan ta sallah, to gaggawa yin sallah shine wajibi a kanta. In kuma ba haka, in ba ta jin tsoron haka, to kuma ba wajibi ba ne ta gaggawa yin sallah Baya wajaba a kanta. المسألة السادسة بعد المئة، المسألة 86 بعد المئة، مسألة 160 ta 186. Yajibu, yana wajaba, alal mustahadati, wato akan mai istihara, ba'da alwudu'i, bayan ta yi alwala, wal ghusli, da wanka. Me yake wajaba akan ta kuma dai? At-tahaffuzu min khuruj dami, wajibi ne ta kiyaye, wato ta sai ta ka tsantsan, ta kiyaye ya zama kan jini ya fito waje, ma adami khawfi darari, tare da wato ainihin rashin tsoron cutuwa, in aka an akwai cutuwa kenan. Ta yaya za ta kiyaye fito wannan jinin waje? Bi hashwi qutnatin, wato ta lulluɓa, ta sanya wato wata auduga, aw ghairiha, ko wani auduga dan tsimma ko yanki, wa shaddiha bi khirqa, wato ainihin wa auduga ko wani abin da ya zama kamar tishu ko wani abu ta almuhim da ta saka a gurin yadda jinin ba zai fito ba, ta daure da wata wato khirqa, wani dan tsimma ko kuma wani yanki, ta rufe, wato ta toshe dai gurin, ta killace shi sosai yadda jini ba zai fito ba, shine at-tahaffuz. Falau kharaja damu, idan jini ya fito, bi taqsirin minha, saboda wato ainihin rashin ko in kula ta, wato ta yi sakaci, bi taqsirin minha, da sakacinta, fi tahaffuzi, wajen yin tahaffuzi, bata sa ta toshe ba, a adatis salatu, a adatis salata, afwan, a adatis salata, za ta rama sallah. Bal al ahwatu, bal ma abin da yake mafi itiyadi, i'adatul ghusli, abin da yake itiyadi har wanka ma sai ta sake, wal wudu'i, da alwala aidan, su ma itiyadi su kansu sai ta sake in dai ta yi wato ainihin sakaci. Almas'alatu, da haka abin da yake wajibi a kanta bayan ta yi alwala da wanka, ta yi tahaffuzi, ta killace, ta saka auduga, ta tattoshe, ta rufe shi kenan kai ya fito. Amma ta bari ya fito, to wannan shine hukuncin ta a bisa ihtiyadi, sai ta sake wanka a alwala da wanka. Almas'alatu as-sabi'atu wa thamanun ba'da al-mi'a, mas'ala ta 187. La tajri ahkamul ha'id al-madhkurati, hukunce hukuncen haidan nan da aka ambata, fi mas'alati 160, fi mas'alati 160, a cikin mas'ala ta 160. A baya mun ambaci wasu abubuwa da aka haramta mai haida, to su ba a haramta mai istihada ba. Shine abin da yake cewa, yake so ya ce alal istihada absami alal mustahadati absa mace mai istihada, fa yajibu alaiha salatu was-sawm, ita mai istihada wajibi ne ta sallah, ta yi azumi, sabanin wa mai haida. Wa tastati'u ad-dukhula wal baqa'a fil masajidi, kuma za ta ita shiga masallaci, ta zauna a cikin masallaci. Mai haila ko haramun ne akan ta ta haka. Wa yajuzu li zawjiha mujama'ataha, kuma ya halatta ga mijinta ya tara da ita, mu'amala ta aure da ita. Lakin al ahwata wujuban, sai dai abin da yake ihtiyadi na wajibi, fi halatai al istihadati al wusta wal kubra, a halin istihada ta tsaka tsaki da kuma mai yawa, Allah ya qaribaha, abin da yafi ihtiyadi shine mijinta wato mustahabi kai ya kusance ta. Allah ya qaribaha, wato kai ya kusance ta zawjuha, mijinta, illa ba'da al-ightisal, jira ta yi wanka. Wa yakfi al-ghusl salatai, ya wadata kuma wankan salloli da ta ya kusance ta da su, in dai zaman to jinin mai yawa. Amma ita mai jinin kaɗan, istihara mai kaɗan, zai iya kusanta ta ko bata yi wanka ba. Dama ita wannan ne, alwala ne ita dama akan ta, ba wanka. Idza waqa'at al-muqarabatu ba'da salati mubasharatan, idan ya zamanto cewa ya kusance ta bayan sallah mubasharatan, kai tsaye. Wato in ya zamanto mace tana istihara mai yawa ko tsaka-tsaki, to mijinta abin da yake ihtiyadi, wato shine ihtiyadi na aula ne wannan, tunda bayan fatuwa ne, wato shine ya zamanto cewa ya bari ta wanka in mai yawa ne ko tsaka-tsaki. Amma in jinin ta na istihara kaɗan ne, ba buƙatar sai ta yi wanka. Amma in ya zamanto mai yawa ko kaɗan ne, ya bari ta yi wanka. Zai kuma yi ya wadatu da wankan sallah idan ya bayan sallah ne kai tsaye, tana idan da sallah zai iya kusantar ta shi ma, ita mai istihada. Amma mai haida duk waɗannan an haramta. Shi yasa ya ce ita waɗancan hukunce hukuncen da suka gabata a matsala na 160 akan mai haida su ba su hau kanta ba. Ita duk ya halatta a wato ainihin wajibi ne ma ita ta azumi da sallah, saɓanin mai haila. Ahkamul mustahadati, hukunce hukuncen mai istihada, insha Allah a zama na gaba, zama na 30 da 6 za mu ɗora. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.